Girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, G Fresh, idan har ka san mace ce ta haife ka, dan girman Allah ka danƙara wannan matar saki. Wai na hukumar Hizba ne? Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin aure irin wannan ba. Ai a tunanina ko mata da miji ce yau suke runguma runguma, bai kamata a ce ta zo social media ta dinga bayyanawa ba. Na farko, wannan bawan Allah ba fa mijinki bane. To ko ƙaninki ne, wannan a addini ya haramta. Kano fa garin musulunci ne. Kano fa garin musulunci ne fa. Kano fa garin musulunci ne. Bai kamata a ce, dan girman Allah G Fresh, idan har ka san mace ce ta haife ka, dan girman Allah ka danƙara mata wannan. Wai me Allah ma ya ce? Misna wa salasa wa ruba'a. Haka fa ya faɗa. Duk ga mata nan, ga mata waɗanda sun fi Sadiya diri da komai da komai. Dan girman Allah G Fresh, idan har mace ce ta sake ta haife ka, dan girman Allah ka danƙara wannan matar saki uku. In ni ne ka, idan ne mata saki ɗaya ma Allah ya tsinan albarka. Na rantse da Allah saki uku zan mata. Wannan sakin irin wanda zan mata ma, na sake ki, na dawo da ke, na sake ki, na dawo da ke, na sake ki, na dawo da ke. Na rantse da girman Allah irin wannan zan miki.
Aure, maganar matan aure ba magana ba ce ta babe ko ta budurwata, magana ake ta aure. Aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. So ba zai yi a ce wai mace kawai, wai kawai ba a ce wai mace wai kawai ta aure ka sanda take so, ta rabu da kai sanda take so. To ai da haka ake yi daga baki ɗaya duniyar mata rikici. Da haka ake yi. Ai mata aure ba babe bace wannan, tana kawai ka juya baya ta juya baya. Ko a ƙasar Yahudawa ba yadda da irin wannan auren ba, balantana ƙasar musulmi, balantana ƙasar musulmi. Kai, ni fa, ni ma fa ɗanyen yaron nan ne fa, ɗanyen matashi ne ni. Ni mutum ya mun wauta, ya nuna mun wauta, ni in birgima ake daga nan a gangara har Zoo Road, ina da wannan lafiyar. Saboda ɗanye ne ni, matashi jagab, zan iya scrolling, zan iya komai. So kawai wani lokacin ana yin barin wasu abubuwan ne saboda kar gudun wasu abubuwan. Yawwa, shine magana. Saboda komai mutum zai ya kamata a ce ya taki gaskiya, kuma yana da hankali, kuma yana da lissafi a kansa. Amma me haka, me faru?
Aure ka san shi lokaci ne. Ka sa a ranka kai mijina ne. Mai sanyar bamu idan zan so ne. Ko da ƙanwata ce sai na hukunta ta. Sai na
Wallahi wasu da haihuwansu gara barinsu. In dai da irin wa'annan matan a arewa, na rantse da Allah ba za mu taɓa ganin daidai ba. Kullum cikin bala'i za mu ci gaba da zama a arewa. Zindiƙin ƙato, ɗan wahala, ƙato baligan balagazan wanda ba muharraminki ba, ki zo ki kafe shi da mijinki kina mishi waƙa. Kai kuma da yake mijin kai ma sakarai ne. Ni ba na so ka sake ta, wallahi ba na so ka sake ta, amma ya kamata ku yi shari'a da wannan ɗan wahalan, ku yi shari'a da shi. Wannan matar taka ba mai so ta rufa maka asiri ba ce, mai son ta tona maka asiri ce, ba mai son ganin kana, ba mai son ganin ci gaban ka ba ce. Wannan matar taka maƙiya annabi ce, ba in ba kamata ya a jefe ta ba, Allah ya tsina. Wannan Sadiya Harunan kamata ya a jefe ta, saboda a fuska tana nuna ita masoyan annabi ne, amma a zuciyarta ba haka bane. Wannan abin da kika yi, annabi baya farin ciki da shi, kuma Allah ya la'ance ki, annabi ma ya tsine wa irin ku da auren ku kuje kuna bin wasu maza, kuna samun daman da za ku musu wata waƙa. Duk wanda ya raga man gindin uwarsa, in dai da irin ku a Najeriya, ba za mu taɓa ci gaba ba. Yan wala ga yan Hisba, ga aikin da ya kamata ku yi. Sadiya Haruna ta fi Murja laifi a arewa, ita ya kamata ku kama ku ɗaure. Wallahi duk wanda ya raga man gindin uwarsa, wallahi wannan kwaltar da kike ba inda za ta kai ki, wannan kwaltar da kike ba inda za ta kai ki.
Fitowa yadda kuke so na fito muku, na sa ma kaina hoda, filter da kuke sa. To aski kuma duk dai muna nan zuwa. Yanzu bari mu fara jin wannan bidiyon. Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyon.
Ka ƙyale ni haka na Allah.
Bestie kake ne kowaye? Wallahi sai na yi shari'a da kai, wallahi sai na yi shari'a da kai. Kawai cin ya kai, kawai cin nawa ya ƙare, kawai cin nawa ya kai wani level.
A to, assalamu alaikum. Da farko dai ba zan fara yin wannan maganar kaina ba, mu fara magana akan maganar G Fresh Alamin da Sayyida Sadiya Haruna. Maganan gaskiya zan faɗa wa mutane, maganan gaskiya nake so kowa ya sani. Wannan bawan Allah wani lokacin yana yin soki burutsu a TikTok, amma wani lokacin idan ya faɗi wata magana, wallahi ka zauna ka yi tunani, yana yin magana hankali 100%. Yanzu dan Allah, menene amfanin wannan abin da wannan baiwa Allah take yi? Idan kin yi abin ki can, ai bai kamata ki zo social media alal misali ko ki posting ma ko me ku duniya ta gani ba.
Wannan abin da yake nuna mana ba G-Fresh yake nunawa ba. Suna nuna wa cewar duniya cewar ita fa wannan duk wani ka'ida da me na musulunci ta karya shi. Shi take nuna. Wallahi ita ya kamata Hizba ta kama, ba wasu daban ba. Wallahi ita ya kamata a fara kamawa since firstly. Tun farko ita ya kamata a fara kamawa. To dan Allah muna roƙon Hizba da ta kama wannan baiwa Allah, ko kuma ta miƙa mata takarda, ko a posting a media. Idan raba auren nan za a raba auren nan. Wannan musulunci kuke ƙara yaƙunawa. Duk fa musulmai ne, a cikin musulmai kuke, da musulmai kuke mu'amala. To kuma duniya tana gani. Yanzu kuna so a kwaikwayo da ku ne, kuna so a koyi da ku ne, ko kuma me wannan abin da kuke? Gara a raba auren, a san an raba shi, ko kuma dan Allah dan Annabi ki daina posting a social media abin da kike yi. Dan Allah, wannan abin ba abu ba ne mai yi. Dan Allah dan Annabi a daina, dan Allah dan Annabi. Haba, haba. To sannan masu yin magana aski, na yi kwalkwal, wannan ku ta shafa. Ni dai ku sama min lafiya. Na yi kwalkwal kuma na cire kaina ne kawai saboda kawai dai wani lokacin kana so ka bar kanka ya dan sarara da iska, ya sha iska. Kun gane? Shine dai, ba wani abu ba. Yanzu dan Allah da na sa wannan, ba ku ga na fito ba, barantana ma in sa hula, na sa filta. Eh, ba ku ganni ba, dan Allah ya kuka ganni. To wasu wai suna tunanin ma wa ina da budurwa ko ban da ita. In ina da budurwa ya take yi wannan abin da nake? To kawai a taya mu da addu'a. Kan gane, in muka fito botas din, za mu fito botas din. In muka ga damar komawa wancan ɓangaren za mu koma. Ina ma kowa fata alkhairi. Respect.
Ka ƙyale ni haka na Allah.
Bestie kake ne ko waye? Wallahi sai na yi shari'a da kai. Wallahi sai na yi shari'a da kai. Kawai cin ya kai, kawai cin nawa ya ƙare, kawai cin nawa ya kai wani level.
A to, assalamu alaikum. Karo na farko da zan shigo maganan G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna. So maganan ya kama dole sai na shiga ne, saboda ina so in fahimtar da mutane, ko in ce ina so in sanar da mutane cewa wallahi wani lokacin wannan bawan Allah G-Fresh Al-Amin wani lokacin soki burutsu yake, amma wallahi wani lokacin magana gaskiya yake. Kai, da farko ma mu dan Allah muna roƙon Hizba, dan Allah dan Annabi ta kama wannan baiwa Allah, saboda tana aikata mana abin da addinin musulunci ya haramta, wanda kowa ya gani, duniya ta gani. Wallahi ita ya kamata a kama a TikTok. Ba a san inda za a ganta ba ne ba, kuma ba a san inda in aka kira ta ba za ta zo ba ne ba. Ta fi ƙarfin hukuma ne. Amma wallahi abin da wannan baiwar Allah take, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi, wallahi, wallahi ina tunanin ni kaf TikTok ma ban ga wanda yake wani abu irin nata ba. An san kina da aure, kina da aure, amma kuma ki zo kina irin wannan. To a iya bidiyo kenan, a iya bidiyo kenan ga abin da kike nuna, me mutane za su tunani da sauransu. Kuma kina da aure, kina da aure, kina da aure, ba baki da aure ba. Wallahi ke ya kamata a kama. Allah wallahi. To kai kuma G-Fresh, Allah ya baka haƙuri. Sannan kuma dan Allah, kamar yadda na ga suna ta roƙonka a kwanakin baya, ka sauwaƙe mata mana. Me kake jira? Musan da kake mata. Sannan dan Allah ne ma ku shafa min lafiya. Masu cewa na yi kwalkwal, na rage kyau, ban zuba ni da kyau, me yake faruwa, me yake faruwa, me ya damun ku yanzu? Dan Allah dan Annabi, an matan nan, yanzu dan na yi kwalkwal, aski fa kawai ne. Yanzu a misali bari in sa hulan nan, kun gani? Dan na yi kwalkwal ba wani abu ba ne ba, kun gane? Dan na yi kwalkwal ba wani abu ba ne ba. Yanzu alal misali wannan idan na sa hulan nan, duk idan na fito, duk wacce ta gani ba ta ji ta yaba cikin. Amma kai ya kuke haka ne? Kawai na ga zan sauke kaina ne na sauke. Na Allah ku shafa min lahiya. A'a, tange kuma za a ci gaba da yi.